Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV. Yau in Allah ya so ya yarda, zan yi mana bidiyo ne akan yadda za ka gano duk wani wanda ya kasance yana bibiyar ka a cikin Facebook ɗinka, ma'ana ya yi login na Facebook ɗinka a cikin wayarsa yana bibiyar ka. Da yadda kuma in ka gani ka gano ɗin kuma za ka cire shi daga bibiyar ka da yake, domin sau da dama za ka ga wani ya yi login ɗin Facebook ɗinka a cikin wayarsa yana bibiyar ka. Haka katsam wani lokacin kuma sai ka ga ya sauke ka daga kan wannan Facebook ɗin naka, ma'ana ya sace ma wa Facebook ɗin, ya ƙwace shi gabaki ɗaya. To don ganin yadda za ka gano ko wane ne yake bibiyar ka ko kuma ya yi login a cikin wayarsa, a ko'ina yake kuma a kowacce waya ce yake da ita, za ka gani, kuma insha Allahumma rabbi kuma za ka ga yadda za ka cire shi gabaki ɗaya daga bibiyar ka da yake a cikin Facebook ɗinka cikin sauƙi ba tare da wani ɓata lokaci ba. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan, don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, kar ka manta ka daure ka taɓa
Don Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma
Ba tare da ɓata lokaci ba, in Allah ya so ya yarda, kamar yadda za ku gani a title na wannan bidiyon, shine yadda za ka gano dukkanin wani wanda yake bibiyar ka a cikin Facebook ɗinka, ma'ana ya yi login na Facebook ɗinka a cikin wayarsa yake bibiyar dukkanin abin da kake yi, amma za ka ga shi ba posting yake ma ba wani abu ba, amma ya yi login ɗin Facebook ɗinka yana bibiyar ka a ciki. Haka kwatsam wata ranar kuma sai ka ga ya sauke ka daga kan Facebook ɗinka, ya ƙwace Facebook ɗin gabaki ɗaya. To don ganin yadda za ka gano ko wane ne kuma da yadda za ka cire shi, sai ku biyo mu cikin wannan bidiyon. Da farko za ka lalubo ka nemo shi, sai ka shiga cikin menu ɗinka, sai ka lalubo application ɗin naka na Facebook, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To application ɗinka na Facebook kana shigo cikinsa kamar haka, idan ka duba daga can sama za ka ga wasu ɗigo-ɗigo guda uku, a wata wayar kuma za ka ga layi-layi ne guda uku, sai ka taɓa su ka shiga kamar haka. To yana buɗo ma fuska kamar haka, sai ka yo sama, da ka yo sama sai ka shiga ka taɓa wajen wannan setting ɗin. Setting yana buɗo ma fuska kamar haka, sai kuma ka taɓa wajen password and security ka shiga kamar haka. Password and security yana buɗo ma fuska, za ka sake yowa sama, ga wani guri na aka sake cewa password and security, sai ka sake shiga ka taɓa wannan password and security ɗin nan. To yana buɗo ma fuska kamar haka, shi ma za ka ƙara yowa sama. Idan ka duba daga nan ga wani guri na aka ce "Where you are logging in", to sai ka taɓa wajen nan wajen "Where you are logging in" ɗin ka shiga kamar haka. To kana shigowa cikin gurin nan da aka sa "Where you are logging", to yana buɗo ma fuska kamar haka, za ka ga dukkanin wani, idan ya kasance Facebook ɗaya ne kake da shi a wayarka, za ka ga shi kaɗai ne. Idan kuma ya kasance kana da wani account ɗin na Facebook bayan shi wannan, da za ka gan su dai a nan. To sai ka taɓa kan Facebook ɗin naka ka shiga kamar haka. To zai buɗo ma fuska kamar haka. To da zarar ya buɗo ma fuska kamar haka, a nan gurin za ka ga dukkanin wata waya da ya kasance an yi login na Facebook ɗinka a cikinta ana bibiyar ka. Kamar ni yanzu za ku ga gashi an yi login ɗin Facebook ɗina a cikin Tecno Pop 8 Abuja, Nigeria. Gashi nan shine na farko, amma aka ce "This device", wa ma'ana a wannan wayar tawa kenan. Sai kuma gashi an sake login na Facebook ɗin na Tecno Spark Go 2028 Abuja, Nigeria, yesterday at 12 PM. Gashi kuma an yi login ɗin Facebook ɗina a cikin Tecno Pop 2 Plus, shi ma dai a Abuja tun September 12, 2024. Kanan kuma an yi login ɗin Facebook ɗina a cikin Infinix Smart HD Kano, Nigeria. Shi kuma wannan a Kano, Nigeria.
To yayin da ka shigo ka ga gashi ga, to a nan za ka ga duk wata waya da ya kasance ana bibiyar ka a cikin Facebook ɗinka, za ka ga model ɗinta, ma'ana za ka ga sunanta, za ka ga model ɗin, kuma za ka ga a gurin da ake bibiyar ka da ita, a kowace jiha ne ko a kowace ƙasa ne, za ka ga sun nuna ma gurin. Tun daga ranar ma da aka fara bibiyar ka ɗin har kawo zuwa yau, za ka ga kwanan watan da aka fara bibiyar ka. Da aka fara bibiyar ka, aka yi login ɗin wa aka yi mutumin ya yi login ɗin Facebook ɗinka a ciki. To idan ka zo ka gani haka, gashi ka tabbatar gashi ana bibiyar ka, kuma kana so ka cire mutum ya daina bibiyar ka a cikin Facebook ɗinka don kada ma ya zo ya kasance ya ƙwace ma Facebook ɗin naka. To yanzu alal misali a ce wannan Infinix Smart HD ɗin nan ne nake so in cire kaina daga bibiyata da ake a ciki, to sai in taɓa in shiga kamar haka. Za ka taɓa kan Infinix Smart, za ka taɓa kan model ɗin ne. To kana taɓa kan model ɗin, za ku ga ya kawo mu zuwa fuska ta gaba. To yana kawo ka zuwa wannan fuskar, gashi nan ana bibiya ta, an yi login na Facebook ɗina a wannan Infinix Smart HD. Ka gani, login on Infinix Smart HD. To gashi zai buɗo mana wannan a Kano a Nigeria. To gashi ga wani guri na aka ce log out, to sai ka taɓa wajen wannan log out ɗin. To kana sake taɓa wajen log out ɗin, za su ce, "Are you sure?" Ma'ana ka tabbata kana so ka yi login, ma'ana ka fita ka cire wannan ɗin nan da aka yi, ka cire wannan model ɗin ko kuma wannan wayar da aka yi login ɗin Facebook ɗinka a ciki. Ka gani, "You will no longer be logged on in the select device." To sai ka taɓa wannan log out ɗin. To kana taɓa wannan log out ɗin, insha Allahu rabbi, gashi "You have successfully." To yanzu inda za mu koma ciki ɗin mu gani, ba za ka ga wannan Infinix Smart HD ɗin ba. Gashi nan dai kamar yadda kuka ga na shiga da farko. Ai gashi ne nake shiga, "You are logging in." Gashi dai. To kun ga yanzu sai wannan Infinix Smart HD ɗin yanzu babu ita. Yanzu daga Tecno Spark Go 2023 sai Tecno Pop 2 Plus sai kuma Tecno Pop 8, su kenan wayoyin da yanzu aka yi login na Facebook ɗina kuma ake bibiya na. Waɗannan kuma dama dan na san nawa ne. To alal misali a ce zan sa duk model ɗin da ka ga ba naka bane ba a nan, ma'ana ba sunan wayarka bane, ba model ɗin wayarka bane ba, to za ka taɓa kanshi ne kamar haka. Kana taɓa kanshi kamar haka, gashi nan zai nuna ma log out, sai ka sake taɓa log out ɗin. Zai sake tambaya, zai tambaye ka haka, "Are you sure?" Ka tabbata kana so ka cire shi ne? Eh, sai ka sake taɓa wannan log out ɗin, gashi daga ɓangaren damanka. To kana taɓa, gashi nan, "You have been successfully logged out on this device." To ka riga shi ma ka fita. Yanzu shi ma inda za mu sake koma ciki ɗin, za mu ga wannan Tecno Pop 2 Plus ɗin nan, za mu ga ita ma babu ita. To kun ga yanzu da na sake dawowa, kun ga waɗancan login da aka yi na wannan model ɗin wayoyin na guda biyu, gashi yanzu duk babu su. Yanzu daga Tecno Pop 8 sai kuma Tecno Spark Go 2023, su ne kurin aka yi login na Facebook ɗina a ciki. Mun cire Infinix Smart HD, mun kuma cire Tecno Pop 2 Plus, yanzu babu su a ciki. To kamar haka ya za ka shigo ka ga duk wanda ya kasance ya yi login ɗin Facebook ɗinka a cikin wayarsa yana bibiyar ka, kuma haka za ka bi domin ka ga ka cire shi daga bibiyar ka da yake yi a cikin Facebook ɗinka, don kada ya zo daga ƙarshe a ƙwace ma Facebook ɗin ka yi asara gabaki ɗaya. To ya ɗan uwa mai albarka, dan Allah idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, dan Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana wannan like ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Ga duk mai tambaya ko neman ƙarin bayani, sai ya ajiye mana a comment section. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.